Ba ma hukumomi ko gwamnati a matakai daban-daban, tun daga matakin jiha da ƙaramar hukuma da kuma ƙasa baki ɗaya?
Eh to, ina jawo hankali musamman na Fulanin, kar kuma su sake shiga wani abu wanda yake kusa da kidnapping din. Ina ji musu tsoro kar ku shiga Izala kuma. Kar yan Izala su ɗauke su mai da su ce za su yi musu wani abu, su komo bayan suna yan fashi, yan kidnapping, ko za su zama yan Izala. Wato sun bar addini kenan gaba ɗaya, sun zama maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ake ƙin Izala, ba ta itirafi, ba ta ganin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To rashin ganin darajar Annabi Muhammad nan, in an fada ciki, abin da aka fada kuma ya fi ma wataƙila fashi ɗin da ya fi fashi ɗin muni, don fashi zaluntan mutane ne. Amma ƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fita daga addini ne. Ku kiyaye kanku, kar ku yadda ku shiga Izala, kar ku yadda ku shiga Izala, kar ku yadda ku riƙa fashi da makami, kar ku yadda ku yi kidnapping. Duk wannan miyagun abubuwa ne. Ku nemi mutanen da ba wannan suke ku haɗa kai da su. Kar ku yarda wanda suka sace muku shanu su dawo su sace ku, su je su ɓata muku hali, su ɓata muku tunani, su koya muku fashi, su koya muku bindiga, su koya muku kashe mutane, su koya muku miyagun halaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye dangin mu Fulani, Allah ya kiyaye jama'an musulmi gaba ɗaya, Allah ya kiyaye mana jama'an musulmi gaba ɗaya. Kuma zan nanata, kar ku fito cikin waɗannan abubuwan ku kuma ku fada Izala. In kun fada Izala shikenan kun yi rawan menene, rawan baɗaki ne ko menene, kun fada cikin abin da ya fi wannan muni. Da kuna cikin taɓo, kun fita kun fada cikin kashi kenan. Allah kiyaye. Ina muku faɗa yan Fulani, kar ku shiga Izala, ba halin ku ba ne Izala. Shi Fulani duk yadda kai ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. Duk yadda kai. Miskini sai ga baya sallah, bai san me addini ba, amma tun da ya gada shi musulmi ne, annabijo, annabijo, zaka ji annabijo, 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 shi ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. To in kun fita daga cikin wannan fashi da makami, kun fada Izala, to kun fada cikin abin da ya fi fashi da makami din. Don fashi da makami zamba ne, zalunci ne, amma kin annabi kafirci ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.